Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin ka taɓa yin mafarkin mamaci kamar uwa ko uba ko wani aboki ko na kusa da kai wanda ya zo ya kalle ka ko ma ya kira sunanka? Idan hakan ya taɓa faruwa da kai, to ka tsaya sosai ka saurari wannan bidiyo, domin wannan mafarki yana ɗauke da wani babban saƙo ko gargaɗi daga rayuwarka ko kuwa daga lahira. Kar ka bar wannan bidiyo har sai ka ji ƙarshe, domin akwai wani babban sirri da za mu bayyana wanda ba kowa ya san shi ba a cikin wannan fassarar mafarki. Wato mafarkin mamaci abu ne da mutane da yawa suke yi. Wasu suna ganin mahaifiyarsu ta rasu tana kuka, wasu suna ganin uba ya kira su, wasu kuma suna ganin mamaci yana miƙa masu wani abu. Amma me hakan ke nufi? Idan ka ga mamaci yana kallon ka kai tsaye ba tare da ya maka magana ba, wannan na iya nuni da cewa akwai wani abu da baka cika ba dangane da shi, wato ko wani alƙawali da kuka taɓa yi ko makamancin haka. Idan ka ga mamaci yana murmushi a cikin barci, alamar cewa yana cikin rahama Allah kuma kana biye da abin da ya so, bi ma'ana kana kan irin tafarkin da yake kafin ya tafi. Wasu malaman suka ce idan ka ga mamaci ya kira ka ko ya miƙa maka hannu, wannan na iya zama gargaɗi ko yana buƙatar addu'a daga gare ka. Wasu malaman kuma sun ce idan mamaci yana kiranka ko yana so ku tafi tare, yana iya nuna cewa ko yana nuni da wani babban canji a rayuwarka. Wani lokaci yana nuni da haɗari ko ƙarshen wani babin rayuwa. Idan ka amsa masa a cikin mafarkin in ya kirawo ka kuma, wasu malaman sun ce ya kamata ka nemi addu'a da ko azkar sosai, domin yana iya nuni da rauni ko buɗe ƙofofin rauni, ko wato ka buɗe ƙofofin rauni a tattare da kai. Shi yasa wasu malaman suka ce yana da kyau ka dage da azkar in kai irin wannan nau'in. So dangantakar rayuwa kuma, bi ma'ana wato wasu lokutan mafarkin mamaci ba wai yana nuni da mutuwa ba ne kai tsaye, amma yana tuna mana ko yana nuni da darasi daga rayuwa. Ana so ka ɗauki wani darasi na rayuwa.
To don haka ne wasu malaman suke cewa in ka cika yin wannan mafarki, to ka tambayi kanka. Eh, ka tambayi kanka, shin wane ƙoƙari kake yi wajen ibada? Wane ƙoƙari kake yi wajen ibada? Ko kuwa shin na taɓa yin wata sadaka ga wani mamaci ko addu'a? Ko kuwa akwai wani abu da kake aikata da zaka ko da zai iya ja maka matsala a rayuwanka ta lahira? So yana daga cikin abubuwan da masana fassarar mafarki suka ce za ka iya tambayan kanka, shin ana nufi kamar saɓon Allah haka? Wasu kuma suka ce a'a, kawai mafi yawanci lokuta mafarkin mamaci yana nuna cewa akwai ƙarancin addu'a da tuna lahira a cikin rayuwarka. Ka wato mutum na da sakaci wajen yin addu'a. Dole dai zai kasance cikin abubuwan da aka zayyana, dole a samu ɗaya.
Akwai wasu abubuwa da kake aikatawa na sabon Allah, abin ya zama ishara ko dai sauran abubuwan da muka ambata. To don haka ga kuma shawara da kuma magani ga wanda ya kasance yana irin wannan mafarki, so kada ya firgita. Mataki ya kamata a ɗauka na yin addu'a ga mamacin da aka gani. Ko a yi sadaka da niyyar Allah ya kai ladan gare shi. Sannan kuma abin da mutum zai ringa yi na addu'a, mutum ya ringa karanta Suratul Mulk ko Suratul Yasin, ko Yasin, ko Yasin. Mutum ya lazimce ta da daddare. In mutum zai iya ya lazimci duka biyu. Sannan a riƙa a riƙe istighfari da askar kafin bacci. A yi istighfari, in so samu ne sai ka yi istighfarin, sannan ka karanta Suratul Mulk ko Yasin ko ka haɗe su duka biyu. To insha Allahu in mutum ya lazimci wannan, in kuma ya kasance akwai wasu ɗabi'un da kake yi an nuna maka wannan ya, to ka san kai ma gargaɗi ne. Sai ka gyara, sannan sai ka lazimci waɗannan askar da surori, ko ka ɗauki sura ɗaya daga ciki. Wato istighfari da askar haka. To insha Allahu za a daina. Za a daina, kada mutum ya firgita. Saboda mafi yawanci abin da malamai fassara mafarkin suka ce, shi irin wannan mafarkin yana iya zama wani saƙo daga lahira ko kuma gargaɗi daga Ubangiji. Don haka duk wanda ya taɓa yin wani makamancin wannan ko nau'in da ba mu ambata ba, zai iya rubuta shi a comment domin ya samu a fassarar shi kai tsaye, ko wani mafarkin daban za a iya ajiye shi a comment na wannan bidiyo, insha Allahu za a samu fassarar shi. Don haka a raba wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa, wato sharing da like, domin ta kai ga 'yan uwa da dama. A nan muka kawo ƙarshen wannan fassarar nau'ikan mafarkai. Insha Allahu ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu. Ma'assalam.